أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 11 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Bayin Allah suna ci gaba da aiko marayu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. A yau ma ga gudunmuwa da bayin Allah suka turo ta akawun na kwamitin marayu. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 120,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Wani bawan Allah ya aiko da 50,000. Wani bawan Allah 30,000. Wani bawan Allah 20,000. Wani bawan Allah 10,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka duk da ba su ambaci sunansu ba, ka san su. Allah ka wa dukiyarsu albarka. Allah ka wa zuri'arsu albarka. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Allah ka sa mu da su muna cikin masu shan ruwan Kausara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wani bawan Allah Awal Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Halima Ɗanjuma naira 5,000. Abdullahi Rabi'u naira 1,000. Akwai wata baiwar Allah Murjanatu Sani ta aikowa, Murjanatu S ta aikowa marayu gudunmuwa ta naira 30,000. Akwai Shu'aibu Shitu Hassan ya aikowa marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai wani bawan Allah shi ma Tijjani ya aiko da gudunmuwa wa marayu ta naira 20,000. Daga nan sai Fadlullahi Global sun aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 1,000. Jamila Ismail naira 2,000, Salamatu Suleiman naira 1,000, wani bawan Allah 3,000, wani bawan Allah 3,000, wani bawan Allah 1,500. Wasu bayin Allah su tara sun ba marayu gudunmuwa naira 9,000. Wasu bayin Allah su takwas sun ba marayu gudunmuwa naira 16,000. Wasu bayin Allah su huɗu sun ba marayu gudunmuwa naira 2,000. Daga nan sai wani bawan Allah shi kaɗai ya ba marayu gudunmuwa naira 5,000. Wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah 5,000. Daga nan sai wato Muhtar Nasir Kidir. Na mahaifiyar Malam Nasir Kidir ta aiko marayu gudunmuwa naira 2,000. Allahu akbar. Wata baiwa Allah ce dattijuwa. Duk Ramadan tana yin tafsiri na Alƙur'ani mai girma, tana yi wa mata tafsiri a nan Kaduna. Daga baya Allah ya haɗa ta da larura ta rashin lafiya, hawan jini ya buge ta, ya zama na murya ba ta fita. Wannan ya sa ta ɗauki tsawon lokaci ba ta samun damar yi wa mata tafsir. Amma muna yi wa Allah godiya, Allah ya ci gaba da ba ta lafiya. Wannan baiwar Allah, Allah ya ƙara mata albarka, mahaifiyar mu ce. Akwai Hajiya A'i Indo Ali, ta aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Sannan akwai Hajiya Fatima Abdulsalam, ta aiko marayu gudunmuwar naira 35,000. Akwai Hajiya Bilki Musa Lagos, ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Wannan ya nuna wannan karan mata suna tada ƙura sosai wajen taimakon marayu. Wannan kuma yana da kyau domin su ake mutuwa ana bari da marayu. Allah sarki, sun san muhimmancin taimakawa maraya.
Allah ya saka musu da alkhairi. Muhammad K Musa ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Abinda aka samu gudunmuwar marayu a yau naira 702,500. Ya Allah, duk wanda ya ba da gudunmuwa a cikin wannan gudunmuwa ta marayu, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su da iyalansu daga kowace irin musifa. Ya Allah, da mu da su, Allah ka sa mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna firdausi ran tashi alkiyama. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah zai yi wa dukiyarku albarka, Allah zai yi wa rayuwarku albarka. Account details. Account ɗin marayu shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number shine 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da tallafawa marayu, ku ci gaba da taimakon gajiyayyu, ku ci gaba da taimakon makwabta da masu rauni. Allah zai sa muku albarka. Wannan kuma hali da muke ciki a wannan ƙasa, mu ta addu'a, mu ta karatun Alƙur'ani mai girma, ana sadaka, ana addu'a. Allah ya yaye mana wannan musifa daga duniya baki ɗaya, ya yaye mana ita daga cikin ainihin wato ƙasar mu baki ɗaya. Musifa ce wacce ta game duniya baki ɗaya. Gwamnatoci suna ta ɗaukan matakai, amma matakan da gwamnatoci suke ɗauka, matakan suna da kyau, amma sai an sake ƙarawa. Ana ɗaukan matakai na yin isolation centers da gwaje-gwaje da ake ta faman yi, da kuma kukkulle garuruwa da jihohi da wurare da takaita zirga-zirga da cunkoson jama'a. Na'am, wannan abu ne mai kyau, amma shi kaɗai ba zai isa ba. Me yasa na ce abu ne mai kyau? Hausawa sun ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Daga lokacin da coronavirus ta fara a ƙarshen watan Disamba 2019 zuwa yau, a takaitaccen lokacin da bai wuce wata 5 ba, bai ma ƙarasa cika wata 5 ba, waɗanda suka kamu da coronavirus a duniya yanzu sun kai mutum 4,200,957 waɗanda suka kamu da coronavirus. Waɗanda ta kai ga yin ajalinsu sun kai ga mutum 284,150. Idan kuka lura da yadda abin ya riƙa kasancewa, ita karan kanta ƙasar China, inda nan ne bala'in ya fara fitowa, saboda matakai da suka ɗauka a cikin gaggawa, aka kulle Wuhan, aka rurrufe wurare, sama da mutum miliyan 100 aka killace su, aka hana su zirga-zirga kada su cuɗanya da jama'a. A sanadiyar wannan matakan da aka ɗauka, an samu nasarar shawo kan cutar. Kuma za ka ga mutanen da suka mutu duka ba su wuce mutum 4,637 ba. Wannan su ne mutanen da suka mutu. Amma sauran ƙasashe da suka ji labarin wato abin da yake faruwa, ba su ɗau mataki ba, irin ƙasar Amurka, ba yadda ba a yi ba cewa a kulle New York, a kulle garuruwa, ta ƙi ta ji. Ƙarshe ma take ƙoƙarin ta nuna ita ta kai ci gaban da irin wannan musifan ma ba za ta iya samun ta ba. Yanzu maganar da ake yi zuwa yanzu, waɗanda suka mutu sun kai mutum 78,771 waɗanda suka mutu a America. Akwai sama da mutum miliyan suna kwance ba su da lafiya. To, kaga an ga amfanin kullewar kenan. Yanzu ka ga ƙasashen Europe da su ma suka ƙi su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka, saboda suna da ƙa'idar zirga-zirga a tsakaninsu. Yanzu sama da mutum 30,000 sun mutu a Ingila. Sama da mutum 30,000 sun mutu a Italiya. Yanzu haka a Faransa sama da mutum 26,000 suka mutu, banda waɗanda sun kamu da ciwon suna nan. Ƙarshe kuma dole ne suka dawo kan ɗaukan matakin kulle garuruwan da hana shiga da fita. 'Yan Najeriya da suka makale a London, sai zuwa shekaran jiya aka samu damar iya ma fidda su daga London a kawo su Lagos. Kamin nan a killace su zuwa sati 2 a ga nan gaba ya abin zai kasance. Abin da wannan yake nunawa shine killacewar babu wata dabara da ke da muhimmanci a cikin dabarbaru da ɗan adam zai yi kamar wannan. Yanzu ƙasar Koriya ta Kudu, lokacin da wannan abin ya zo, mace ɗaya ce ta fara kamuwa. Amma aka ɗauki abin da sauƙi, aka bata ta je coci. A sanadiyyar ta zuwan ta coci, a wata ɗaya sai da mutum 5,000 suka kamu. To, amma yanzu kalli ƙasar Koriya ta Arewa da suka ɗauki mataki na gaugawa, suka kulle ƙasar daga ganin abin da ya faru, wato South Korea. Har yanzu yanzu mutanen da suka mutu a South Korea mutum 256 ne. A lokacin da ana maganar mutum dubu kaza, 30,000, 20,000 da kaza, 70,000 da kan. Har yanzu mutum 256 suka mutu a South Korea. Sirrin kawai daga shigowar abin suka ɗauki matakan da suka kulle ƙasarsu, suka hana zirga-zirga. Yanzu ƙasar Switzerland a sanadiyar waɗannan matakin da ta ɗauka ta shawo kan cutar, sai da aka kai matsayin da kusan kowa ya zama free. United Arab Emirates suna daga cikin ƙasashen da su ma suka samu nasarar shawo kan matsalar, amma su ma su ƙarshe mai da shi suka yi ƙa'ida kowa kawai ya zauna a gida. Idan kana so ka fita waje sai ka shiga intanet, akwai form da za ka yi downloading. Idan ka yi downloading form ɗin za ka rubuta sunanka, akwai inda za ka cika sunanka da address ɗinka da anguwar da kake da lambar gidanku da layi da gidanka yake kan shi. Sannan ka ce kana application ne kana so ka fita waje, sai ka faɗi ina za ka je, ka ce zan je wuri kaza ne, sannan ka faɗi me za ka je kawo. Bayan ka faɗi me za ka je kawo, sannan ka faɗi minti nawa za ka yi a wurin. Bayan ka rubuta minti nawa za ka yi a wurin, sannan idan kai ɗan ƙasa ne ka sa lambar ka ta katin ɗan ƙasa. Idan kai Imarati ne, idan kai ɗan an baka izinin zama a ƙasar ne, to sai ka sa lambar resident permit naka. Wannan sai ka saka sannan ka tura application ɗin zuwa ga hukumar da ta dace. Ka zauna ka jira. Ita hukumar za ta yi nazarin wannan application ɗin naka, ta gano inda kake, ta ina za ka bi ka je wurin, sannan me nisan tsakanin inda kake da wurin, sannan inda za ka je ɗin nan mutum nawa suka turo application suna so su je wurin, adadin ku ya kai ku haddasa cunkoso a wurin ko bai kai ku haddasa ba. Sannan adadin mintin da ka faɗa, ka ce za ka yi awa 1, ana ga za a iya barin ka kai awa 1, ka ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za ka je wurin, to su waye da su waye ne su ma wannan time ɗin za su je, domin a ga dukkan ku a baku dama ku je ko a canja wasu lokaci. Sannan a rubuto maka ansar an amince ko ba a amince ba. Wannan takarda da za a rubuto maka ta ansar a amince, in za ka fita da ita za ka fita ka hanya. In ba haka ba jami'in tsaro yana kama ka daga wurin za a wuce da kai a tsare ka ne. Sai da suka kai ga ɗaukan wannan matakin cikin taimakon Allah suka samu daman shawo kan wato matsala. Abin da nake so na nuna shine matakan da ake ɗauka na killace garuruwa da matakan da ake ɗauka na hana cunkoso da sauransu abu ne masu kyau, domin su aka jarraba kuma shawarin likitoci ne waɗanda su ne ƙwararru, su ne ahlul zikiri a cikin harkar. Saboda haka dole su za a tuntuɓa. In ma suka yi ƙarya zunubin kansu Allah zai ɗora su, suka cuci al'umma. Amma dai mu an ɗora mana dole mu yi amfani da shi da su. In muka ƙi amfani da shi da su aka samu illa, Allah zai kama mu, muna cikin waɗanda Allah zai tuhuma. Dan me yasa ga ilimi ya zo mana ba mu yi aiki da shi ba? To amma abin da nake so na nuna shine gwamnatoci bayan waɗannan matakan da kuke ɗauka waɗanda hikima ce da dabara ta ɗan adam wanda a musulunci ya halatta, to sai kun ƙara da wasu matakan. Menene matakan da sai an ƙara da su? Addu'a babu abin da ya kai ta ƙarfi wajen kauda annoba. A addu'ar ma karanta Alƙur'ani mai girma, a yi tawassuli da shi, a yi kamun ƙafa da shi, Allah ya raba mu da wannan bala'i, yana daga abin da ke sahun gaba wajen ta'asiri a cikin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka ya zama wajibi ga gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi, bayan da kar Allah ya kalle mu ya ga dabarar ɗan adam kaɗai muka dogara da ita, ba mu kuma mai da lamari zuwa gare shi ba. Me mai da lamari zuwa gare shi? Mun yi dabarbarun duka, mu ce ya Allah ga dabarbarun mu duka mun yi, amma duk da haka la haula wala quwwata illa billahi alazim. Mun yadda kai ka ba mu izinin mai aiki da dabarbarun, asbab ne mun yi, amma Allah mun san duk wannan bai iya tsallaka da mu sai ka kawo taimako. Mun san dabaran mu da hikimar mu.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Bayan duk ka gama ɗaukan dabarbarunka na ɗan adam, to abin da ake so kuma zuciyarka sai ta koma ta dogara ga wa? Ta dogara ga Allah maɗaukin sarki. Saboda haka hukumomi ku ci gaba da umurtar jama'a da addu'o'i a cikin kafafen yaɗa labarai, ku rinƙa sa maluma suna yin darussan muhimmancin addu'o'i akan irin waɗannan matsalolin. Sannan ku taimaka ku ainihin wato rinƙa tattaro wato su waɗannan maluma, ba maluman da baku da lambobin wayoyinsu ko hanyar da za ku reaching ɗinsu, ku ƙara ƙarfafa musu gwiwa, su ƙara ƙarfafa wa almajiransu gwiwa. Na'am, suna yi, wajibi ne su yi, ƙasar su ce, amma ɗan adam yakan ji ƙarfin gwiwa idan ya fahimci cewa abin da yake yi al'umma ma shi take yi, a kan layi ɗaya ake tafiya. Wannan yana daga abin da ke ƙara ƙarfafa wa ɗan adam gwiwa. Saboda haka ya zama wajibi ku yi ta encouraging ɗin maluma da makarantar Ƙur'ani da alaramomi da mahaddatan Alƙur'ani, a yi ta karatun Alƙur'ani mai girma, a yi ta addu'o'i.
Amma masallaci a rufe kuma a gida ba addu'a, shi ma gidan an mai da shi makabarta. To bala'in ba a san iya inda zai tsaya ba. Duk dabarar mun nan ita kaɗai ba za ta iya fidda mu ba. Mu ci gaba da aiki da dabarar daidai ne, amma bayan wannan mu sake ƙarawa da addu'o'i. Allah ya sa wannan kira da muka yi ya isa ga kunnuwan waɗanda ya kamata. Sannan su ma maluma a ci gaba da yin wannan. Sarakuna haƙƙinku ne kuma iyaye ne na ƙasa. Kamar yadda kuke kira zuwa ga maluma a ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da kira zuwa ga maluma su ci gaba da yin waɗannan addu'o'i. Mai alfarma sarkin musulmi, yadda kake ta kira ko lokacin da aka ce an ga wata, kana ta kira a yi addu'a wannan ƙasa, muryarka tana da ta'asiri ita ma. Ka ci gaba da kira ga sauran sarakuna su yi ta wannan kiran a cikin al'umma ba dare ba rana, kada a daina, a yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta addu'o'i, mai ta yi wa Allah kuka da daddare, mai ta ƙanƙan da kai, mu fashe wa Allah kuka, mu nuna masa mun gaza, babu mai iya taimakon mu sai shi. In Allah ya yarda za mu samu taimakon Allah maɗaukin sarki. Allah ta'ala ya samu dace. Alaramma, ina muka kwana?
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Sannan har yanzu gwamnatoci, ku rinka cire dukiyar gwamnati, dukiyar baitulmalin gwamnati, kuna yin sadaka, kuna yin ihsani, kuna yin tallafi wa talakawa. Talakawan nan da kuke gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. A cikin talakawan nan akwai wanda gashin kansa a cuccure, rigarsa duk ta yi ƙura, in ka gan shi ba kowa ba, in ana taro bai taɓa samun invitation ba, bai kai ba, amma babba ne a wajen Allah, waliyin Allah ne. Kwana yake yana yi wa Allah nafila, yayi na yana azumi, ga karatun Qur'ani, ga salatin Annabi, na kusa da fadar Ubangiji ne. Da zai rantse ya ce yau za a yi ruwa ko da rani ne, Allah sai ya kawo ruwa saboda kai ya ji kunya da matsayinsa a wajen Allah. Irin wa'annan talakawa kuka taimake su da abinci, kuka yi musu ihsani, suna addu'a, Allah zai saurara. Ku cire dukiyar gwamnati, dama al'ummar kuke yi wa hidima da ita ta fuskar tsaro, ta fuskar hanyoyi, ta fuskar makaranti da aikace-aikace. To wannan ma abu ne da yake da muhimmanci a daidai wannan lokaci. Ku cire dukiyar gwamnati a taimaki al'umma, a tallafa wa jama'a da abinci, a musu ihsani. Annabi ya ce a hadisi kudusi, ruwayar daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah da kansa ya ce, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin waɗanda ke nan rayuwa a ƙasa, talakawa da ke rayuwa a ƙasa, ku tausaya musu, shi kuma Allah da ke sama zai tausaya muku. Allah ka tausaya mana. Ayar da Allah ya karanta mana yanzu kuma, Allah maɗaukin sarki yana yi wa shedan final address kamin a kori shedan ya sauka. Qala khuruj minha maz'uman madhura. Allah ya ce fita daga cikin aljanna kai shedan. Maz'uman ay mazmuman.
Na'am.
Madahura ay muhanan. Ku ji wasu siffofi marasa kyau guda biyu. Ka fita daga aljanna mazmuman, kana abin zargi, sannan madahura ai muhanan, kuma kana wulakantacce. Zai ba aljanna yana abin zargi, Allah na tuhumar shi, sannan ya fita daga aljanna yana wulakantacce a gaban Allah da gaban mala'iku da kan dukkan wani mai daraja. Wajen neman gira an rasa ido, wajen neman girma da alfahari an lalace gaba ɗaya. Allah ka raba mu da girman kai da sharrinsa. Ya ce wa Allah, ya yi barazana cewa sai ya karkatar da zuri'ar Annabi Adam. Sai Allah ya ce to laman tabi'aka minhum, wallahi, wannan la lamul qasam ne, la wallahi inji Allah. Allah ko bai rantse ba mun yadda, balle zati yayi rantsuwa, magana ta girma. La, Allah ya ce wallahi man tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su, cikin zuri'ar Annabi Adam din, la amla anna jahannama minkum ajma'in. Sai na cika wutar jahannama da kai da su din zan tattara, sai na cika wutar jahannama da ku gaba ɗaya, inji Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da Allah ya faɗa wa shaidan. Ba za ka karkatar da su ba, to su bi ka, duk wanda ya bi ka ni kuma zan danna shi a wuta. Alarama, shi yasa a cikin Suratu Sad shaidan ya yi irin wannan barazanar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me Allah ya ce da shi? Qala fal haqqu wal haqqa.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم من الجن لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ƙala, Allah ya ce falhaƙu, gaskiya, Allah shine gaskiya. Allah shine me? Shine gaskiya. Wal haqqa aqul. Allah ya ce gaskiya nake gaya muku ku mutanen duniya gaba. Allah shine gaskiya kuma ya ce ya faɗi gaskiya. Babbar magana. Kaga wani irin uslubi da wani irin taukidi. Allah ya ce la'amla anna jahannama minka, zan cika wutar jahannama farko dai da kai shedan, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da duk wanda ya bi ka a cikin 'ya'yan annabi Adam sai na danna su a cikin wuta, inji Allah. Ba daga kafa, an gama. Ko ka bi Allah ko ka bi shedan, an ja layi.
Na'am.
Shi ko shedan yayi alƙawari, ya ce sai yayi gwagwarmaya, sai ya dulmiyar da mu. Ashe muna da hankali, ya kamata muna tuna wannan. Ya kamata mu rinka gane halin da muke ciki, mu gane inda muka fito, a ina ake kuma ina aka nufa. Allah ka gafarta mana. To sai Allah ya ce me?
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sai Allah ya ce wa ya Adam, ya kai Adam, uskun, ka zauna, anta kai, wa zaujukal janna, da matarka ku zauna cikin aljanna. Wace ce matar? Ita ce Hauwa. Bayan Allah ya yi annabi Adam zai sa shi aljanna, kuma Allah ya ga ya kamata a masa mata domin ya ji daɗin zama ya samu natsuwa. Shi ne a cikin suratul Araf Allah ya ce huwa allazi, can ƙarshen boda, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi ya halicce mu daga rai guda ɗaya, ita ce ran annabi Adam. Ashe duk mutanen duniya 'ya'yan annabi Adam.
Na'am.
Mu ne da muka zo nan duniya aka kirkiro kabilanci. Wanda ya ce shi Bahaushe ne, kai ba Bahaushe ba ne, kabila ne. Bahaushe ya gama rena ma hankali kenan. Ai wani yana ganin shi na sa babbar riga, muna sallah da shi a masallaci, wallahi na ɗauka shi ma da abin nan ne, ashe wai ashe kabila ne. An ce baban su asali daga Ogbomoso ya taso, sun zo aikin jirgin ƙasa, daga nan sai aka menene ne, sai aka haihu su a nan, amma dai asalin su kabila ne. Kaji Bahaushe kenan, kowa ba mai daraja ba ne sai wa?
Bahaushe.
Sai Bahaushe. Bafulatani shi kuma da ya zo ce to in kai ba Bafulatani ba ne kuma kado. Kenan kowa bai cika ba sai wa? Sai Bafulatani. Babarbare da ya zo ya lalata abun gaba ɗaya, wai in kai ba barbare ba ne ka zama kirdi. Ka ji wai kirdi, sai ka ce wani ɗan wuta. Balarabe, in kai ba Balarabe ba ne ya ce tukururu. Wai kai tukururu ne tunda kai ba Balarabe ba ne. Bature, in kai ba Bature ba ne ya ce black. Amma duka asalinmu daga wa? Daga annabi Adam. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Allah ka gafarta mana. Shine Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Sai Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Wa ja'ala minha zawjaha. Wannan suratul Araf. Wa ja'ala minha zawjaha. Na suratul Nisa'i shine mai wa khalaqa minha zawjaha. Kuma sai Allah ya sa matar annabi Adam daga gare shi. Aka ciro ƙashin haƙarƙari na annabi Adam. Ƙashin haƙarƙarin ma na sama dan shi ya fi lankwashewa. Sai aka halicci matarsa Hauwa. Daga nan da za a koyi darasi biyu. Darasi na farko, mace sai dai kai haƙuri da ita. Dan da me aka yi ta? Ƙashin haƙarƙari. Ƙashin haƙarƙarin kuma wani iri? Lankwasashe. Wa inna a'waja ma fi dhilai alahu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙashin haƙarƙari ya fi karkacewa ta sama. To da shi aka yi ta. Shi yasa kowa haƙuri yake.
In ka ce ba za ka haƙuri ba ka sallame ta dai, dole wata za ka sake aurewa. Ita ma tana da matsala. Ka kore ta. Malamai suka ce ita mace kamar ƙwarya ne, sabuwar ƙwarya. Sabuwar ƙwarya in ka zuba ruwa a ciki ya kwana, da ka sha za ka ji me? Ɗaci. Sai ka ce na kashe kuɗi na a banza, buƙata bata biya ba, sai ka fasa ƙwaryar, sai ka sake siyo wata sabuwa, ka sake zubawa. Ya za ka ji? Ɗaci. To ka rinka fasa ƙwarya kenan ila yawmil qiyama. Amma da ka sha da ɗacin duk da aka kai haƙuri ka shanye. Ka ce ba komi, yau da gobe ai sai Allah. Sai ka sake zuba wani ruwan. In ka zo sha za ka ji ɗacin ya ragu. In ka ƙara zubawa sai ka ji ya ragu. Wata rana idan ka sha zuba ruwa a ƙwaryar, in ka sha ruwan har wani zaƙi zaƙi za ka ji ruwan yake da shi. Ya aka yi daga wancan ɗacin har ka iso inda wannan zaƙi yake, shine ka yi haƙuri. To haka mace Allah ya yi ta. Kuma ita a ƙa'idar ta mace wacce aka fi nuna wa gata ta fi ba miji wahala. Ita daga matsalar ta kenan. Ka gina mata ƙaton gida, ka saya mata mota, ka ɗauka mata mai wanki, ka ɗauka mata mai shara, ka ɗauka mata mai goge-goge da mai kunna wutar lantarki da kashewa da mai bayin fulawa, ka ɗauka mata direba, ka to. In ta shirga maka abin tsiya za ka sha mamaki. Sai ka samu matar talaka wacce in za ta je wanka banɗaki ba ta da shawa, sai dai ta cika bokiti. Tana tangaɗi ta kai. In zai yi wanka sai ta cika bokiti da ruwa, yana daka mata tsawa, za ta je ta kai. Sai ka samu ta fi masa biyayya fiye da wannan matar taka da komi ka gama haɗa mata full package. Sai ka ga biyayya da take maka, wannan matar talakan biyayya ta taninka na ta sama da sau 10. Iska kin daɗe kina wahalar da mai kayan kara. Allah ka gafarta mana. Darasi na biyu, Annabi Adam aljanna za a sa shi, amma Allah ya ga in aka bar shi ya zauna aljanna a goro akwai matsala. Akwai buƙatar a sama mashi mata. Domin Allah ya faɗi dalilin da ya sa. Waja'ala minha zawjaha, sai ya ce me?
ليسكن.
Liyaskuna ilaiha. Kamar an tambayi Allah, dan me to ka halitta masa matar da zai zauna da ita a aljanna? Shi da aljanna zai zauna. Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga matar. Kenan goro ko aljanna in aka bashi goro, wallahi akwai matsala, ba zai natsu ba. To idan goro aljanna ma yana da matsala, ya goro a Abuja? Abuja nan da ke ana keta ruwan sama, inda zaka je ka samo waina ma aiki ne. Ya goro a Kaduna, ya goro a Kano, goro a Najeriya. Wanda duk duniya ba goro mara gata kamar irin goron Najeriya. Allah ka gafarta mana. Matasa, Allah ya buɗa muku ƙofofin arzikinsa. Allah ya ba ku mata masu ladabi da biyayya. Ya ba ku sana'a yadda za ku kawo sadaki da akwati mai taya. Allah ta'ala ya sa mu dace. To shi yasa Allah ya ce, ya Adam, uskun anta wa zawjukal janna. Allah ya ce, ya kai Adam, ka zauna da kai da matarka aljanna. Anan ne tambaya ta taso tsakanin malamai. Wace aljanna ce kan aka zauna da Annabi Adam a ciki? Aljanna da in mun mutu muke sa ran Allah ya mana sakayya da ita, mu zauna a cikinta, ita ce ko wata aljanna ce daban? Malamai sun yi saɓani a nan. Wasu malamai suka ce a bata ma taso ba, ba aljannar da za mu shiga idan Allah ya karɓi ayyukanmu zai mana sakamako da ita ba ce. Aka ce me hujjar ku? Suka ce abu na farko, ita aljannar da za mu shiga Allah ya gaya mata mana permanent ce ita. Shi yasa ake kiranta jannatu adnin. Ita aljanna ce da in ka zauna ka shiga permanent, ba a fita. Wani aljanna da Annabi Adam ya shiga, ana fita ko ba a fita? Ana fita, tun da Annabi Adam ɗin shi ma daga baya an fidda shi. Mu kuma tamu wacce za a je a shiga in Allah ya yarda ba a fita. Suka ce ɗaya kenan. Suka ce abu na biyu, aljannar da za mu shiga ita shagali kawai ake ci. Ba takalifi, ba umarni yi ko kada ka yi. Amma Annabi Adam aljannar da aka sa shi a ciki, an sa masa yi da bari ko ba a sa mashi ba? An sa mashi yi da bari, domin an nuna masa wata itace aka ce kare ci. Mu aljannar da za mu shiga, duk abin da ka gani a ciki ka ɗiba ya maka daidai. Ko giya ka gani sha ba zunubi. Inda a cikin aljanna ka same ta. Ko gulda ka samu tiltila ta, babu abin da zai faru.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Ya yi ɗan birni.
ولكم فيها ما تدعون.
Ayat da alaran ma ya karanta mana, Allah ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Duk abin da ranku yake so a gidan aljanna, Allah ya ce naku ne.
Abin da ranka yake sha'awa za ka same shi a cikin aljanna. Saboda haka duk abin da ka gani a aljanna ka ga ya maka, ranka yana sha'awa, Allah ya ce ba doka. Wala kun fiha ma tad'un. Sannan duk abin da kuka buƙata kuka kira a kawo muku, shi ma za a baku shi. To amma aljanna da Annabi Adam ya shiga, aljanna ce da an ce kar kai kaza. Saboda haka akwai takalifi a ciki. Sannan abu na biyu, akwai exception. Abubuwan da ke cikin aljanna an yadda ka ci kaza, ba a yadda ka ci kaza ba. To mu aljanna da za mu shiga duka babu wannan a ciki. Da wannan ne yasa wasu maluma suka ce to ba wannan aljanna da za mu shiga ba ce. Wasu maluma suka ce a ita ɗin ce dai, amma annabi wato Adam dama shi an sanya shi a wurin ne for trial. Dama ba an kai shi a zaunar da shi permanently ba ne. Domin dama abin da Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Abinda Allah ya faɗa mala'iku zai sanya khalifa a nan duniya ne, ba aljanna ya ce musu zai aje khalifan ba. A nan duniya ne zai yiwu. Saboda haka an ɗan bi ta shi ne wurin ya ɗan ɗana, sannan daga nan ya tafi. Zai iya ba 'ya'yansa labari da jikoki cewa aljanna na fa da gaske take, da gaske da ni har ciki ma na shiga. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka suka ce ita ce aljannar. Abubuwan da suka faru da Annabi Ibrahim, abin da Annabi Adam sun faru da shi ne da hikimar Ubangiji. Amma dai ita ce aljannar da in Allah maɗaukin sarki ya mana sakamako da ita, za mu shiga cikinta a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai Allah ya ce wa kula min haythu shi, fa kula min haythu shi'tuma. Ku ci daga duk abin da kuke so a cikin aljanna, in ji Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara. Komai kuke so ku ci. Bishiyoyi ga su nan, kayan marmari iri-iri, Allah kaɗai san iyakarsu. Duk ku ci. Amma kar ku kusanci wannan bishiya. Ba ma kar ku ci ba, ko kusa da ita kar ku ci. Aka ware musu wata bishiya ƙwara ɗaya aka ce ban da ita. Allah ya ce in kuma har kuka saba wannan dokar kuka ci, fatakuna minaz zalimin, za ku zama cikin azzalumai.
Na'am.
Kenan Allah ya wa Annabi Adam kashedi kada ya ci. To amma ɗan Adam mai rauni, eh? Summiyal insan insan li kasrati nisyani. An kira mutum da insan saboda yawan manto shi. Ɗan Adam mai rauni ne. Sannan ɗan Adam yana da wani abu guda ɗaya. Yanzu idan ka ce mutum ka ci komi da komai, amma kar ka ci kaza, to sai ƙwaƙwalwarsa ta riƙa to me yasa aka ce kar ya ci kaza? Anya kazan nan ba ma shine yafi muhimmanci ba. Shi yasa za ko likita ya rubuta maka kar ka ci abinci kaza, kar ka ci abinci kaza, daga ranar zaka ji ko ba abinci da kake sha'awa kamar wannan. Saboda likita ya yi me? Ya hana ka. Shi yasa ga mai ciwon diabetes an hana shi shan abu mai zaƙi, da an zo ana shan rake sai rinƙa kallo. In ba a yi sa'a ba sai ka ji shi ya tiltili kofi uku na zoɓo, ƙarshe a wuce asibiti da shi. Saboda ransa zai ji yana sha'awa. Akwai abin da ake cewa temptation. To Alaramma, mun ji dokar da aka kafa wa Annabi Adam. Me ya faru a wannan lokaci?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين.
Me ya ce?
إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Allah maɗaukin sarki ya ce shedan sai ya shiga ya fara aikin shi. Ya fara sa musu waswasi. Abin da ake cewa waswasi shine ɓoyayyen sauti. Ya samo asali daga kayan kwalliya na mata. Idan aka ɗan motsa su aka ɗan wannan ƴar ƙara da suke, zaka ji suna ɗan yin ƙara ba ta da ƙarfi sosai. Kamar zinari da ɗan kunne da warwaro da sarƙa. Idan aka ɗan motsa su zaka ji suna yin wata ƴar ƙara, amma ƙarar ba mai ƙarfi ba. To daga nan aka samo kalmar waswasa. To daga nan idan aka jefa maka waswasi sai aka kira shi da wannan. Da ya jefa musu waswasi, me ya ce musu? Sai ya ce ma nahakuma rabbukuma. Adam, fa waswasa lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Me yasa shaytan ya jefa musu wannan waswasi? Liyubdiya lahuma, domin ya bayyanar musu ma wuriya anhuma, abin da aka rufe musu, min sawatihima, na munin su. Yana so ya tona musu asiri ne.
Shi yasa yayi wannan. Domin wannan itace suna ci, tufafin da ke jikinsu wanda ya rufe musu al'aura ya zube ƙasa gaba ɗaya. Ita al'aura ana kiranta sau'a, muni. Me yasa ake kiranta sau'a? Domin mutum yakan munana idan ya bayyana ta. Yahudawa ne suka yaudari mata, suka ɗauka idan aka bayyana al'aura to shine an ci kasuwa kenan. Suke ta gasar yawo tsirara. To amma na taɓa gaya musu, na ce in dai yawo tsirara shine wayewa, yawo tsirara in dai shine wayewa, shine ci gaba, so shugabar wayayyu ta duniya ita ce akuya. Ko? Akwai wacce ta kai akuya iya yawo tsirara? Akuya tana sa skirt, tana sa riga, tana sa brazier, tana sa kamfai. Ya take yawo? Yadda uwarta ta haihu ta. Ƙara ma tinkiya takan ɗan sauke bindin ƙasa haka ta ɗan rage wasu matsalolin, a ɗan lulluɓe wasu abubuwa. Amma ita akuya da yake criminal ce, bindin ma ɗaga shi take sama, komi ma ya bayyana. Wal jaharu fi ma yujaharu fihi, duk abin da zai faru ya faru. Allah ka gafarta mana. In dai wayewa shine cin kasuwa, to wacce ta cinye gaba ɗaya ita ce akuya, ita ta cinye gaba ɗaya. A bayyana al'aura yana munana mutum ne, ba yana mutunta mutum ba ne. Mutum yana zama mutum da karamci idan yana cikin sutura. Malamai suka ce babu wanda ke da buƙatar sutura kamin ya ba da sha'awa kamar abu uku. Na farko, mai sarauta. Mai sarauta sutura tana shine cikarsa. Na biyu, mace ta sa sutura ta yi ado ta yi kwalliya shine cikarta. Na uku, doki a masa ado a masa kwalliya shine cikarsa. To amma mata sai aka bushe musu kunne, aka ce su ci gaba da yawo tsirara shine wayewa. Allah ka tsare mu da irin wannan ci gaba mai tonon rijiya. Ana ƙara ƙasa, ana ƙara cewa an ci gaba. Shine liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihim. Kuma idan kuka lura, ai duk abin da ke da daraja a duniya ai ɓoye shi ake. Yanzu akwai mai aje kuɗi a fili? A ina ake sa? Aljihu. Wani aljihu ma sai ya saka a wallet sannan ya tura cikin aljihu. Shi bature da yake yafi kowa sanin darajar su. Ba a barin su a waje. Idan mace tana da zinari, ɗan kunnen zinari da sarƙar zinari da warwaro take ado da shi, da an cire, sawa ake a cikin wani abu a rufe, a ɓoye, a sa a durowa a kulle, ba a bari a waje. Shi yasa zinarin kansa ma Allah ya yi shi can ƙarƙashin ƙasa da ƙarƙashin ruwa, ba a waje aka yi shi ba. Amma dutse da yake aikin banza ne, ai ga nan a fili. Yana buƙatar sai an suturta shi. Yanzu mai gida idan yana da motar samar sandi mai tsada, zai aje ta a waje? A gareji zai sa. In ka ga ya aje ta a waje kuma sai ya nemo rigar mota ya rufe ta, ya lulluɓe, kuma ya sa ido, ya kasa, ya tsare, ya raka kuma ya jira. To amma a kori kura ta zuwa cefane, gareji ake sata? Ana sa mata rigar mota? Haka ake barin ta a waje a buɗe. To ya za ki zama? Ai ƙara ki zama marsandin mai gida da ki zama a kori kura ta zuwa cefane. Da kin fito tsirara kin zama a kori kura. Kai, Allah ka gafarta mana. Shi yasa zaka ga gwal, lu'u-lu'u da duk abin da Allah ya mai daraja, a ina yake? A ɓoye yake, ba a bayyane yake ba. Duk abin da kaga an bar shi a bayyane, to in Allah ya yarda wannan abun ba mai menene ba, ba mai daraja ba ne. Allah ka gafarta mana. To shine Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Wa qala, sai ce da Annabi Adam da Hawwa, ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara. Wannan bishiyar da aka hana ku ku zo kusa da ita, aka hana ku ku ci, ai Ubangijinku bai hana ku cin wannan bishiyar ba, illa an takuna malakaini, sai saboda daga kun ci wannan bishiyar kuma za ku rikide ku zama mala'iku, ba za ku mutu ba har abada. Shine illa an takuna malakaini, kuma kun shiga sahun halitta mafi daraja. Aw takuna min al-khalidin, ko kuma ku zama cikin masu dawwama, ba za su mutu ba. Allah rama a cikin suratul Taha Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytan.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytan.
Sai shedan yayi wa Annabi Adam wasu wasi. Me ya ce masa? Kala ya ce, ya Adamu, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil kulli? Shin in nuna maka bishiyar dawwama wacce duk wanda ya ci wannan bishiyar zai dawwama ba zai mutu ba? Wa mulkin la yabla, sannan duk wanda ya ci wannan bishiyar zai samu mulki a nan aljanna da bai gushewa har abada, yana nan cikin aljanna, yana cikin mulkin aljanna, mulkin da bai tsufa bai karewa. Wannan yaudara ce shedan yake kai wa Annabi Adam iri iri. Amma duk wannan yaudarar bata ruɗe Annabi Adam. Me ya ruɗe Annabi Adam? Wa qasamahuma. Shedan sai ya rantse wa Annabi Adam da Hawwa, ya ce na rantse muku da girman Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, inni lakuma laminan nasihi. Maganar da nake gaya muku nan ina muku nasiha ne, alheri nake so muku. Dama abin da ake cewa nasiha shine iradatul khairi lil mansuhi lahu, so wanda kake wa nasiha alkhairi. Maganar da nake gaya muku nan alherin Allah nake so muku, shi yasa na gaya muku nan alherin Ubangiji yake. Ya rantse musu da Allah. A lokacin Annabi Adam bai taɓa tunanin akwai wata halitta da za ta iya rantsewa da Allah kan ƙarya ba. Yana ganin ba zai yi ba. Wannan yasa abin ya kama hankali shi. Caɓi. Ina ma a zo da Annabi Adam Najeriya yanzu, ya ji masu rantsewa akan ƙarya. Rantsewa akan ƙarya. Yanzu akwai wanda in kana da kes a kotu, iya kawai abin da za ka yi, kawai ka zo ka mashi bayani ka bashi kuɗi. Rigimar meye? Ka ce gona ce ba tawa ba ce, amma nake so ka je ka ba da shaida ka rantse cewa tawa ce. Ya ce ba matsala, ya girman gona take domin in san nawa za a bani. Ya girman gona take don ya san nawa za a bashi. In aka ce kaza bai kaza ne, ce to kaza za a biya shi. In ka amince za a biya shi, to ina take, saboda kara mun tambayar da ba zan iya ansawa ba. Wai yanzu sai a bashi muwasafat na gonar. Zai iya zuwa bashi Qur'ani, ba ma rantsuwa ba, zai dafa Qur'ani, wanda ba wanda ya sa shi dafa Qur'anin dama, amma zai dafa Qur'ani ya alwala ya rantse da Allah, kuma ya san ƙarya yake, fito a biya shi. Lalle shedan ya kwasa da yawa. Shedan ya kwasa da yawa. Shine Allah ya ce wa qasamahuma, ya rantse wa Annabi Adam da Hawwa, inni lakuma laminan nasihin, yace lalle ni a gare ku mai nasiha ne. Sai aka yi kaka rama.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allah sarki. Allah ya ce fadallahu ma bi guru. Shedan ya ci nasara. Bai gushe ba yana musu wannan rudi ya har ya convince nasu. Ƙarshe aka ce to bari a je a ci. Allah ya ce falamma zaqa shajarata. Yayin da suka ɗanɗana wannan bishiya, badad lahuma sawatuhum. Bala'in farko, tufafin da ke jikinsu tufafin aljanna, sai suka ga tufafin ya zube gaba ɗaya, sai ga sun bayyana tsirara a wannan lokaci. Tun asalin tarihin ɗan adam ya san mutunci shine kana da sutura. Nan take Annabi Adam da Hawwa faɗafiqa ai fa akhadha fa shara'a. Nan take suka ɗauki mataki na gaugawa. Me matakin? Yaksifani alaihima min warqil janna, ay yulazziqani alaihima min warqil janna. Sai suka rinka ballo ganyen itatuwa na aljanna suna rufe jikinsu da shi. Su ballo wannan ganye su ɗora. Dama aljanna ga itatuwa nan gurin da ganyayyaki falo-falo, a ciro wannan, da haka suka lulluɓe al'aurarsu a wannan lokaci. Yana an ce tela na farko a duniya shine Annabi Adam. Yadi na farko da aka fara yi a duniya shine ganyen bishiya. Kamin a zo a samu sauran teloli da suka biyo, irin su Annabi Idris, irin su Annabi Idris alaihi salam. Malamai sun ce tela ne shi ma. Kaga tela shi sana'a ka sana'ar annabawa ce.
Amma yanzu ka zo ba wanda ya iya ƙarya kamar ka, ba wanda ya iya saba alƙawari kamar ka tela, a ji tsoron Allah. Ba mai lagu da 'ya'yan mutane, in an je gwaji za a yi ɗinki. Kawai tiƙeƙe budurwa ta tsaya gaban tela, wai zai mata ɗinki, za a mata fitin. Ya rinka bi yana laguda ta da kasan ya ba da sadaki. Ba shi zai baka haushi ba, wani har da gemu. Ga ɗan gemun shi na munafurci, wai ga tef yana gwada 'yar mutane.
Masu ɗinka coat kenan.
Eh. Ga yaron sa a gefe da wata 'yar takarda da ɗan biro. Shi kuma oga shi ne mai gwadawa. Akwai abin da suke cewa tape, wata igiya mai lambobi da suke ratayawa a wuya. Ke to ke gyara gyara. Sai kenan sai ta gyara, sai ya manna mata a baya. Ya rinka shafa bayan 'yar mutane har sai ya kai ƙarshen baya. Sai ya kalli wancan yaron sai ya girgiza kai. Sai ya ce 19. Sai yaron sai ya rubuta. Sai ce to juyo juyo. Sai ta juyo ya kalli bayanta daga sama har ƙasa ya wani murmushi. Ka ji criminal. Sannan ya manna mata daga can saman kafaɗa. Yana shafo bayanta har sai ya zo saitin mazaunanta. Sai ya girgiza kai ya ce wa yaron 23. Kai tela an faɗi ƙasa. Sana'ar annabawa, annabawan Allah. Ya ce juyo, ya zura wannan igiyar ta nan, ya zura hannunsa ta nan, ya rungumo 'yar mutane fa. Wai zai gwada shan cikinta. Ita kuma tana, ya kama ni sosai ya zama fitted. To bata san Allah ba, bata san musulunci ba, ba tarbiyya. To Annabi Adam shi ya fara ɗaukan matakin rufe al'aura, ya yi amfani da ganye, shine faɗafiƙa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma. A lokacin zatin Ubangiji ya magana. Duk abin nan da yake faruwa da duk rudin da shedan yake wa Annabi Adam da Hawwa, Allah yana kallon abin da ke faruwa. Amma Allah bai yi magana ba. Sai yanzu zatin Allah ya magana. A wannan lokacin ne Ubangiji ya kira Annabi Adam da Hawwa. Fanadahuma rabbuhuma. Me ya ce da su? Alam anhakuma an tilkuma shajara? Ashe ban hana ku ku kusanci wannan bishiyar ba? Wa aqul lakuma, ashe ban gaya muku ba? Inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Lalle shaydan a gare ku ku biyu abokin gaba ne bayyananne. Wanne ne ba muku bayani ba? Allahu akbar. Allahu akbar. Allah rama a cikin suratul Daha.
Na'am.
Abinda Allah ya faɗa wa Annabi Adam ya ce masa inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Allah rama ya baro karatun a baya.
Na'am.
Da aka ce illa Iblisa aba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah rama ya browsing. Ga abin da Allah ya faɗa wa Annabi Adam a wannan lokaci. Ya ce ya Adamu, ya kai Adam. Inna haza, lalle wannan Iblis da kake gani, aduwwun laka, abokin gaba ka ne. Wa li zawjika, kuma abokin gaban matarka ne. Da Allah akwai abin da Allah ya rufe wa Annabi Adam? Ya gaya mishi dalla dalla. Ya ce fala yukhrijannakuma min aljannati. Kar ka yadda ka saurari shawararsa. Kar ka yadda ka biye mashi. Kar ka yadda ka bashi ƙofa ya fidda kai daga wannan aljanna da kake ciki. In ka bashi ƙofa komi kankanta ta zai aikata haka. Yanzu ga ka kai da matarka cikin aljanna. To in ka bari ya fidda kai daga aljanna, Allah ya ce fatashqa, kai zaka sha wahala. Wa zai sha wahala? Annabi Adam zai sha wahala. Ashe tun lokacin Allah yana sanar da Annabi Adam in dai suka ba aljanna aka zo duniya, to miji shi zai sha wuya ba matar ba. Ba a ce fatashqiya, kai da matarka ku sha wahala ba. Sai aka ce fatashqa. Wa zai wahala? Annabi Adam shi kadai zai wahala. To shi yasa tunda aka zo duniya wa ke wahala? Namiji ke wahala.
In noma za a yi, shi zai je gona. In faskare za a yi, shi zai yi. Ha? In neman aure za a yi, shi zai je gida, ruwa rinƙa mar duka hanya. Sadaki shi zai kai. Gidan da za a zauna shi zai gina. Ita amarya ka ce in bata hau doki ba, ba za a ɗora mata kaya ba. Ha? Aikin shi ne cefane, shi zai kawo. Duk inda zai shiga, kuɗin wutar lantarki, kuɗin ruwa, ba abin da ya shafe ta. Kuɗin makarantar yara, ba abin da ya shafe ta. Albashin mai wanke-wanke, ba abin, sai dai a baka lissafi. A ce to abubuwan nan fa sun fara taruwa, akwai, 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 sai haɗa maka bil. Ko wallahi ba ruwanta da kai Alaramma ne, lissafi kawai za a kawo maka. To ku tuntubi Alaramma ku je ƙarya ne. Lissafi kawai za su kawo. Ita ba ruwanta, tana kwance a gida. Dama kuma Allah ya gaya wa Annabi Adam, in ka kuskura aka bar aljanna aka tafi duniya fa ta shiga, to ka shirya wahala. Allah ya ce masa domin a nan aljanna inna laka alla taju'a.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Sannan
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha. Ita aljanna in kana cikin nan gurin, to kana da full security. Magana yunwa babu. Maganar tafiya neman abinci babu. Shi yasa aljanna kaga ba baduku, ba kafinta, ba makeri, ba waye, ba ɗan acaɓa, ba agwagwa da buje, ba direba, ba ɗan kasuwa, ba ɗan tattasai, ba ɗan tumatir, ba ɗan albasa, ba mai tafiya neman abinci. Inna laka alla taju'a fiha ke.
Na'am.
Wala ta'ara. Sannan ba za ka rasa tufafin da za ka sa aljanna ba. Aljanna ko tela babu. Tufafin da kake buƙata an makare maka a duruwa, sai dai ka ɗauka ka saka. Shine inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara.
Na'am.
Wa annaka la tazma'u fiha, sannan aljanna ba kishin ruwa. A yo ruwan Alkausara kan dama ai man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. In ka sha sau ɗaya har abada ba za ka ƙara kishin ruwa ba, sai dai ka sha dan marmari kamar yadda kake shan Five Alive da Chivita. Sannan juice juice, duk abin da kake buƙata suna nan na musamman na aljanna, made in aljanna.
Na'am.
Wala tadha. Sannan rana ba za ta dake ka ba, kana da accommodation, kana da wurin zama, kana da muhalli. Babu wani wanda aka bar shi a waje rana na duka bai da wurin kwana a aljanna. To in ka bari aka fita daga aljanna aka je duniya, to waɗannan abubuwan duk sai an yi su. Kuma kai miji mai gida, kai za ka je ka nemo su. Shi yasa ba rago mai gida kamar mai gidan da bai iya riƙe iyali. Allah ya rufa maka asiri da za ka iya riƙe matarka ka bata cikin wahala. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Wannan tambaya da Allah ya wa Annabi Adam, in Allah ya kai mu gobe za mu ji shi kuma Annabi Adam me yayi. Shi dai shaiɗan da ya ɓanɓar ma ya yi kuskure, mun ji babu tuba a cikin harkar shi saboda girman kai. To bari mu ji shi kuma wannan da yake mai tsarki ne, wannan da yake mutumin kirki ne, na Allah ne, na ƙwarai ne. Shi kuma da ya kuskure, da Allah ya gwada masa kuskurensa, shi kuma za mu ga me yayi. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon tuba duk sanda muka saba maka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.